Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
La'asariya ta Juma'a daidai da 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1446, daidai da 14 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 364 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani, wanda muka yi watake da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda a karatun wannan wata mai albarka wannan shine karatu na 15. Muna cikin Suratul Baqara, ƙarƙashin aya ta 229 da kuma aya ta 230 daidai, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya shiga gadan-gadan ya mana bayani akan hukunce-hukuncen saki. Kamar yadda muka san cewa aure ana ƙulla shi ne da hanyar Alƙur'ani da sunna da kuma ijima'i. To warware shi fa ba abu ne mai sauƙi ba. Dole sai an bi ƙa'idojin da na Alƙur'ani, sai an bi ƙa'idojin da na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a warware wannan auren. Don haka akwai matakai da ƙa'idoji na warware aure ta hanyar saki. Wannan bayanan su ne muka zo gadan-gadan muna yi har jiya ya kai mu ga wata matsala. Muka ji cewa akwai saki wanda yake saki ne na sunna, akwai kuma saki na bid'a. Saki na bid'a shine mutum ya saki matan shi tana cikin al'ada, haila take yi ko kuma nifasi. Mutum ya saki matan shi irin wannan sakin, to tabbas saki ne yayi mata na bid'a, na farko kenan. Na biyu, ya sake ta a cikin tsarkin da ya take ta a cikinsa, to wannan saki ne na bid'a. To tambayan ita ce, idan mutum ya saki matan shi saki na bid'a, shin wannan sakin ya auku ko bai auku ba? Mas'ala ce muka fara tattaunawa a jiya, wanda insha Allah ta'ala za mu ci gaba tattauna ta a yau, la'alla mu karkare ta a yau ɗin nan. Ubangiji ta'ala ke cewa at-talaqu marratan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Ubangiji ta'ala ke cewa at-talaqu marratani, saki dai sau biyu ake yin sa ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin, imma mutum ya riƙe matar shi ta hanya sananniya wadda aka sani a shari'a, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ta sake ta ta hanyar kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, da ku ansa daga cikin wani abu da kuka ba su a matsayin sadaki, illa an ya khafa, face sai su biyu din sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa ba za su tsaye da dokokin Allah ba. Fa in khiftum, idan kun ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihi ma, to babu laifi a kansu su biyun, fi maftadat bihi, a cikin abun da ita matan ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan dokoki ne na Allah maɗaukin sarki, kada ku yadda ku ƙetare su ku yi ta'addanci a kansu. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimuna, to tabbas waɗannan azzalimai ne. Fa in tallaqaha, in ya saki matar tashi saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani mijin daban. Fa in tallaqaha, wannan mijin na biyu idan ya sake ta, fala junaha alaihi ma, to babu laifi a kansu tsakaninta da mijinta na farko, an ya taraja'a, cewa su koma, in zanna an yuqima hududallah, idan suna da tabbacin cewa za su tsaye da dokokin Allah cikin zamantakewansu. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun, waɗannan dokoki ne na Allah maɗaukin sarki da yake bayyana su ga waɗanda suke ma'abuta ilimi masu sani. Kamar yadda na bayyana cewa muna tattauna masail ne a inda mun karanto tafsirin ayan nan ko wasu gabbai na cikin ayan nan a umdatu tafsiri an al-hafiz ibn kathir, mukhtasaru tafsir al-qur'an al-azim lil allamah al-muhaqqiq al-sheikh Ahmad Shakir, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To yau ɗin nan za mu ci gaba da tattauna mas'ala wadda dama mun fara tattauna ta. Shin idan mutum ya talaqi bid'i, saki na bid'a, shin sakin nan ya auku ko sakin nan bai auku ba? A jiya matsalar da muka fara tattaunawa na karanto mana ne daga cikin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhi na Ad-Durarul Bahiyya, wallafan Siddiq Hassan Khan, Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Muka ji bayanai da malam ya koro mana, ya ce wasu jimajiman malamai sun tafi akan cewa idan aka yi talaqi bid'i, saki na bid'a, muna fahimta, suka ce sakin bai ba. Daga cikin malaman nan akwai Ibn Hazmin al-Zahiri, Allah ya gafarta mishi, yi mana ishara da littafin shi al-Muhalla. Ya ce daga cikin malaman nan kuma akwai Shekul Islam Ahmadu ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Daga ciki akwai ɗalibin Shekul Islam ɗin Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta mishi, shine Ibn Qayyim al-Jawziyya, musamman iya mana ishara da littafin shi Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad. To a ɓangare guda muka ji cewa jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan mutum yi saki na bida'a, sakin ya auku, amma sunan sakin mai bida'a. Daga cikin waɗannan malaman akwai ala'immatul arba'a, daga ciki Abu Hanifa, akwai Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmadu ibn Hanbal. Sa'an nan kuma akwai malamai mu'asirai wanda suka tafi akan cewa sakin ya auku. Daga ciki akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya zage kwanduwa ya yi bayani dogo gamsashe a cikin littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahaditha Manaris Sabil. Daga ciki kafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ɗin nan, malaman da suka rayu a cikin karni na 9 ko 10, Irin su Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mishi, ya wasa'a wannan bayanin a cikin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari. Sa'annan akwai ɗaliban Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kaman Abu Muhammad Salim Ibn Eid al-Hilali, Allah ya gafarta mishi, a cikin sharhin littafin da ya sa wa suna Zubdatul Afham, sharhi ne da ya yi wa Umdatul Ahkam, ya tafi a haka. Sa'annan akwai Ali Adam al-Ethiopi al-Lu'lu'i, Allah ya gafarta mishi, a cikin Al-Bahrul Muhit Thajjaj fi sharhi Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj. Su waɗannan malamai duk sun karkatu akan cewa da zaran mutum ya yi saki bida'i, ya saki matan shi tana haila, ya sake ta tana nifasi, ya sake ta a sakin da ya take ta a cikin sake ta, sakin yayi. Sai dai mutumin da ya sake ta tana haila, ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya maida ita. Idan ya maida ita ɗin nan, sai ya jira ta yi al'ada, ta yi tsarki. Muna fahimta? Ta tsarkaku, ta gama wannan al'adar nata na farko, ta karkare ta yi tsarki, sannan ta ƙara wani al'adar ta yi mai ta yi tsarki. To a cikin wannan tsarkin in bai take ta a ciki ba, to shine sai ya sake ta. Wannan shine saki na sunna. Ko kuma hakan nan matan mutum ya sake ta ko zai sake ta, to ya bari tana cikin tsarkin da bai take ta a ciki ba, to sai ya sake ta. To zan ci gaba da karanto mana maganganun babban malami Siddiq Hassan Khan, mu ji shin wace mas'ala ce take muka karkatu a kai. Malam ke cewa khulasatu ma awwala alaihi alqa'iluna bi wuqu'i at-talaqi al-bid'i huwa indirajuhu tahta al-ayat al-amma. To bayan da ya gama kawo maka hujjoji da dalilai, muna fahimta, akan cewa idan mutum ya talaqi bid'i bai yi ba, to sai ya ce su fa malaman da suka tafi akan cewa ya auku yazi sakin ana kirgawa da shi, cewa sun dogara ne akan ayoyi waɗanda suke amma. Muna fahimta? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda at-talaqu marratan wal mutallaqat. Yace sun yi dogaro ne akan ayoyi waɗanda suke da faɗin ma'ana. Yace wa tasrihu Ibn Umar annaha husibat tilka talqa, da kuma bayanin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi dan Umar, domin duk kai kawansu, muna fahimta, suna yi ne tattare da hadithin nan na sahabi Abdullahi dan Umar, cewa Abdullahi dan Umar ya saki matan shi a lokacin tana jini. Sai Umar mahaifinsa, Allah ya kara mishi yarda, sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da dan Umar ya faga Abdullahi yayi, cewa ya saki matan shi tana me, tana jini. Manzon Allah sai ya fushi. Da ya fushi sai ya ce ka umurce shi ya maida ta. Idan yana so ya sake ta, ta gama jininta, ta yi tsarki, ta ƙara yin wani jinin, ta yi tsarki. In bai take ta a cikin tsarkin nan ba, sai ya sake ta. To sai Abdullahi dan Umar yake cewa wa yake cewa tasrih Ibn Umar bi annaha husibat tilka talqa. Sai Abdullahi dan Umar yake cewa to kun ga wannan ana kidanya shi a matsayin saki, sakin farkon kenan. To kun ga bayanin da Abdullahi dan Umar ya nan ko waɗannan malaman suke cewa to bari ku ji, Abdullahi dan Umar fa shi karan kansa da ya faɗi wannan magana ce daga gare shi, amma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewa me ya mai da ita. Idan har yana so ya sake ta, in ta yi tsarkin sai sake ta. Amma cewa an ƙidanya wannan a matsayin saki, malaman nan suka ce gaskiya magana ce ta Abdullahi dan Umar, amma hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba ma wannan ma'ana, hadithin Annabi bai sarraha da haka ba. Kun ji ansan da suka bayar? To amma Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mishi, a cikin Fathul Bari wallahi sai da ya ba da ansa akan wannan maganar na malaman nan. Ya ce ai idan Abdullahi dan Umar ya ce an kidanya mishi wannan a matsayin saki, to wa yake nufi ya kidanya mishi? Shi ya kidanya da kanshi? Ya ce ba shi ya kidanya da kanshi ba, yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sauran sahabbai gaba ɗaya haka suka tafi. To zai yiwu a ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su tafi akan wani al'amari wanda kuskure ne shi, kuma manzon Allah yana raye, Allah bai faɗakar da su ba? Muna fahimta? Ai ba zai yiwu ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa. Kuma Allah maɗaukin sarki yana da ilimi akan cewa ga abin da su sahabban suke aikatawa. Kamar matsala ce ta al'azlu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa mun kasance muna aikata azalo Wal qur'anu yanzilu, alqur'ani ko yana me? Yana sauka. Da an hana, to da annabi da Allah madaukin sarki ya hana su a cikin alqur'ani. Muna fahimta? To wannan na daga cikin ansoshi da shi Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mishi, ya ba da ansa da shi a cikin Fathul Bari. Wa ajaba alqa'iluna bi adami alwuqu'i minhum bi man'in dirajihi tahta al-umumat. Waɗanda suke tabbatar da cewa gaskiya akwai sakin suka ce wannan mas'alan ba ta cikin umumai, li'annahu laysa min at-talaqi alladhi adhina Allahu bihi. Yace domin gaskiya wannan ba yi daga cikin sakin da Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni a kai, bal huwa min at-talaqi alladhi amara Allah bi khilafi. Yace ai suna da cikin irin sakin da Allah maɗaukin sarki ya umarni da saɓaninsa. Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ce gashi manzon Allah ce murhu falyuraji'ha, maza maza ka umre shi ya mai da ita. Wa sahha annahu ghadiba inda an balaghahu dhalika. Suke cewa to gashi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya fusata lokacin da labarin nan isan mishi, wa huwa la yaghdabu mimma ahallahu Allah. Kuma kun sani idan Allah ya halatta abu manzon Allah baya fushi akai. Me yasa Allah manzon Allah ya fushi akan abin da Abdullahi dan Umar ya aikata? Saboda ya aikata sabanin abin da yake daidai. Wannan faɗin na da shin hujjojin waɗanda muna fahimta suke cewa sakin ya auku, afuwan sakin bai auku ba. Wallahi barka ji magana da ne maka jiya ne, idan har kana karanta matsalolin nan ko musamman ka karanta Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, to zai wahala idan shi kadai ka karanta ba ka karkatu akan maganin Ibn Qayyim ba, saboda dukkanin suna da hujjoji masu ƙarfi ne, wanda ni ma ɗan kwana ɗaya na samu na karkatu, kwana ɗaya na samu wanda za ku zo ku je shi. Muna fahimta? To sai malam yake cewa wasaha annahu ghadiba inda an balaghahu dhalika wa huwa la yaghdabu mimma ahallahu Allah. Wa amma qawlu Ibn Umar innama husibat. Sai suke cewa to an san da za a bayar cewa maganan Abdullahi dan Umar da kuke cewa annaha husibat, cewa an kidanya wannan a cikin saki, falam yubayyin man hasib laha. Ai Abdullahi dan Umar bai bayyana wani ne kidanya mishi wannan a cikin sakin ba, a matsayin sakin ba. Bal akhraja anhu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Yace bal Imamu Ahmad ya rawaito hadisi da Abu Dawud da Imamu Nasa'i annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'id faraddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yarha shay'an. Yace ga hadisi ya tabbata Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito da Abu Dawud da Imamu Nasa'i cewa shi Abdullahi dan Umar ya saki matan shi wa hiya ha'idun, tana haila, faraddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maida mishi sakin, walam yarha shay'an, bai ɗauki wannan a matsayin komi ba. Yanzu ku riƙe min kun ji wannan su ne hujjojin masu cewa babu saki ba, walam yarha shay'an, kuma hadisin ya inganta. Muna fahimta? Walam yarha shay'an. Yace wa isnadu hadhihi riwaya sahihun, ya ce isnadin wannan riwayan ingantacciyar riwaya ne. Walam ya'ti man takallama alaiha bi ta'il, ya ce ba a samu waɗanda suke maganganu akan sukan isnadin ba. Wa hiya musarriha bi anna alladhi lam yarha shay'an huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi an bayyana kai tsaye cewa wanda bai kidanya wannan a matsayin komai ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'ariduha qawlu Ibn Umar. Dan haka maganan Abdullahi dan Umar da yake cewa wa innaha husibat ɗin nan bata isa ta ci karo da maganar manzon Allah ba. Muna fahimta? Walam yarha shay'an, ma'ana bai ɗauki wannan sakin a bakin komai ba. Wannan maganan waye? Hadisin ya bayyana cewa maganan manzon Allah ne, cewa annabi ne bai ɗauke ta a bakin komai ba. To maganan Abdullahi dan Umar wa innaha husibat fa, cewa an kidanya a cikin mai sakin. To kun ga abubuwa biyu ne malaman suke cewa. Suka ce wannan ta sarraha cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda bai ɗauki wannan sakin a bakin komai ba, walam yarha shay'an. To wancan kun maganan Abdullahi dan Umar ne bai bayyana cewa wane ne bai ɗauke ta a bakin komai ba. Don haka tun daga maganan manzon Allah suka ce ba za a ɗauki na Abdullahi dan Umar ba. Duk duniya ko ba wanda ake ansan maganan shi sai maganan manzon Allah kai tsaye. Amma duk duniya kowa zai iya ce maka gashi ka ce a'a, Ya ce maka a'a, ka ce eh. Haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne in ya ce eh ba a cewa a'a, idan ya ce a'a ko ba a cewa me eh, sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa to ga hujjan nan, walam yarha shay'an falam yu'aridha qawl Ibn Umar li'anna al-hujjata fi riwayatihi la fi ra'yi. Yace domin ka'idan malaman hadisi shine hujja ana ɗaukanta a cikin riwaya ne, ba a cikin ra'ayin mai riwayan ba. Aikin shi shine ya karantar da kai ga abin da manzon Allah ya faɗi, ga abin da annabi ya aikata, ga abin da ya umarni a kai, amma ra'ayin shi tattare da abin da manzon Allah ya faɗi ba lallai a ɗauka ba, kai dai ka ɗauki riwayar kawai. Wa amma riwayatu bi lafzi murhu falyuraji'ha yu'taddu bi tatliqihi. Yace sai wata riwayar da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurce shi cewa a umurce shi ya maida ita, wa yu'taddu bi tatliqihi, sannan ana kirgawa da sake shi. To kun ji wannan riwayar ko? Yace fa hadhihi law sahhat lakanat hujjatan zahiratan. To kun ji maganan babban malami Siddiq Hassan Khan, ya ce wannan riwayan da ta inganta to da an kidanya ta a matsayin hujja wacce take a zahiri, ba wanda ya halatta ya kauce mata. Muna fahimta? To annan idan ka duba Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, Ibn Qayyim shi ma yau irin wannan maganar, ya ce riwayan nan da ta inganta to da bi halatta ma, muna fahimta, mutum irin shi ya ce zai ja da ita ba, amma tun da bata inganta ba, muna fahimta, to ba zahiri ba da haka ba su yi da ita ba. To yanzu tsakani da Allah kun ji maganin Ibn Qayyim cewa da riwayan nan ta inganta to za a yi riko da ita haka. Ga Siddiq Hassan Khan ya ce da riwayan ta inganta da za a yi riko da ita. To tsakanin da Allah kai idan ta inganta za ka yi riko da ita ko ba za ka yi ba? To gaskiya tsakanin da Allah riwayan ta inganta. Muna fahimta? To kun ga inda ni ma na samu me dan kwana kenan. Amma da a ce wannan riwayan bata inganta ba, to wallahi da zan tafi da ra'ayin masu cewa sakin nan, muna fahimta, bai ba. Amma tun da wannan riwayan, bari ku ji abin da malam yake cewa, walakinnaha lam tasihha kama jazama bihi Ibn al-Qayyim fil Hadi. Yace sai dai riwayan bata inganta ba kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya jazzama a cikin Zadul Ma'adi fi Hadi Khair Ibad. Wa qad ruwiya fi dhalika riwayatun fi asanidiha majahil wa kadhabuna la tathbutu al-hujja bi shay'in minha. Yace sai dai an ruwaito hadisin ko riwayan ta hanyoyi da yawa da isnadai da yawa, amma kuma a isnadan akwai majahil wa kadhabuna, akwai waɗanda ba a sani ba a cikin isnadin, sannan kuma akwai maƙaryata. Kai wannan isnadin ma la tathbutu alhujjatu bi shay'in minha, ba za ka iya kafa hujja da ita ba. To ansan da za mu bayar shine ka koma cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, musamman mujalladi na 7 shafi na 119 zuwa shafi na 135. Wallahi na tabbata zaka gamsu da takhrijin hadisin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi. Inda hadisin babu shi, muna fahimta, to da sai mu ce mu ma gaskiya muna tare da ra'ayin su Ibn Qayyim, Allah ya gafarta mishi. To amma ga hadisin wanda shi da kanshi ya sarraha ya ce da ya inganta, muna fahimta, to da me zai yi? Da zai bi shi. To gaskiya hadisin ya inganta. To kun ga an shafa fatiha kenan, haka ne? To don haka kun ga waɗanda suke cewa ba a ƙidanyawa da sakin, sai mu ce Allah ya gafarta musu. Kamar yadda malam ya gaya maka ko mas'ala ce wadda gaskiya an yi saɓani sosai a kanta. Kuma kada ka zo ka ji wani yana cewa in mutum ya saki matan cikin haila babu sakin, muna fahimta, ka ce jahilin banza. A'a, yana da waɗanda suka rigaye shi akan maganar, kuma yana da hujjojin da ya gamsu da su. Malam ki cewa wal hasilu anna al-ittifaq ka'inun ala anna at-talaqa al-mukhalifa li talaqi sunna yuqalu lahu talaqu bid'ah. Yace amma ku sani an yi ittifaqi, dukkan malaman sun haɗu akan cewa duk sakin da aka yi shi ya saba wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi saki na ne bid'a. Dukkan malaman sun haɗu haka. Wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wasallam anna kulla bid'atin dalala.
Yace gashi kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce kowace bid'a bata ce. Wala khilafa aidan anna hadha at-talaq mukhalifun lima shara'ahu Allah fi kitabi. Kuma babu saɓani akan cewa irin wannan sakin ya saba wa abin da Allah madaukin sarki ya shar'anta a cikin littafinsa Alqur'ani. Wa bayyanahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadith Ibn Umar, kun manzon Allah ya bayyana shi kai tsaye a cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Wa ma khalafa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu fa huwa raddun. Yace duk abin da ko ya saba wa abin da Allah ya shar'anta da abin da manzon Allah ya shar'anta, cewa to gaskiya wannan abin za a mai da shi. Li hadithi Aisha radiyallahu anha, saboda hadithin Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amalin laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk abin da ba aikin mu ba ne ya saba wa abin da mu muka sani, to gaskiya za a mai da shi. Yace wa huwa hadithun muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka haɗu a kansa. Faman za'ama anna hadhihi albid'a lam yalzamu hukmuha wa anna hadha al-amr alladhi laysa min amri sallallahu alaihi wasallam yaqau min fa'ilihi wa yu'taddu bihi wa lam yuqbal, ya ce lam yuqbal minhu dhalika illa bi dalilin. Yace duk mutumin ko da ya ce abin da ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance bid'a ne kuma ya saba wa faɗi da aikin manzon Allah, za a ƙirga da shi, ce gaskiya ba za a yi shi wannan da gare shi ba. Yake cewa sai dai idan ya zo da dalili. Wa idza kana min jumlati talaqil bid'a wa iqa'u thalath daf'atan kama sayati fa hiya ko fa hadhihi sura min talaqil bid'a bi khususiha. To malam sai shiga wani bayani. To maganganun da yake gaskiya tsakanin da Allah, na gaya muku cewa zancen da ya fi inganci wanda ni na fi gamsuwa da shi har ga Allah shine mutumin da ya saki matan shi tana al'ada, gaskiya ya yi bid'a. Muna fahimta? Amma kuma sakin ya yi. Dalili shine wancan riwayar da shi Ibn al-Qayyim ya ishara da ita a cikin Zadul Ma'ad, ya ce da ta inganta to da shi ma kanta zai tafi. To amma kuma sai ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da dukkanin turuq ɗinta a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, kuma ya tabbatar da ingancin. Allah ya gafarta wa malaman nan. Wanda Imam Shafi'i, Allah ya gafarta mishi, sai da ya ta'wili faɗin da yake cewa waɗancan ma sun dogara da shi cewa falam yarha shay'an ɗin nan, ya ce falam yarha shay'an ai sawaban. Yace da Annabi ke cewa da suke cewa falam yarha shay'an, manzo Allah bai ɗauke ta a bakin komai ba sakin, yake cewa ai sawaban, yana nufin sakin bai yi shi akan daidai ba. Wana fahimta? Wanda riwayar da Ibn al-Qayyim ke ishara da ita riwaya ce wadda Imam Daraqutni ya fitar da ita, kuma gaskiya hadisin ya inganta, da kuma Ibn Abi Shayba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Amma dukkanin malaman nan sun yi ƙoƙari, haka ne? Kun ji dai hujjojin da suka din kafa hujja da shi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To ko mu ma da muka faɗi wannan sai dai mu ce wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab wa ilayhi al-marja' wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Amma gaskiya wannan ita ce mas'ala akan abin da na tafi akai, wallahu ta'ala a'lam. To sai wata mas'alan ta gaba, Allah madaukin sai ce at-talaqu marratani, ya ce saki sau biyu ake yi ɗaya bayan ɗaya. Akwai lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman atharai daga sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'udin, wanda kusan in ce akwai wanda ba su inganta ba daga shi, amma akwai waɗanda suka inganta. Wasu daga cikinsu sai mutum ya yi saki ya zo ya ce a taimake shi, ya saki matar shi saki 1000 ne, ko ya sake ta saki adadin nujumi sama, daidai gwargwadon taurarin da ke sama. Ya ce mata ta je ya sake ta adadin taurarin sama. Sai bayan kwana biyu ya nemi ya kome, sai a botsare mai, sai ya gudu wajen ɗaya daga cikin sahabban nan, sai ya ce ai Allah maɗaukin sarki cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ce ai Allah maɗaukin sarki cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama mishi mai mafita. Don haka kai baka ji tsoron Allah ba, tashi gaban waje, ba ni da mafita gare ka, tashi gaban waje. Shi yasa duk mutumin da zai saba wa Allah maɗaukin sarki ta hanyar saki cikin haila, ko tsarkin da matar shi tana da tsarki ya take ta ya sadu da ita, sannan kuma Kafin ta yi al'ada ya sake ta, wallahi ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Ko kuma mutum ya zo sakin matan shi ya ce ya sake ta saki uku. To shin kun ji ga abin da Alƙur'ani ya ce, at-talaqu marratani, saki dai so biyu ake yi, kuma ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To mutumin da yake sassaba ya ce wa matan shi ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, shin sakin ya tabbata uku ɗin koko saki ɗaya ne? Wannan matsalar ba zan taɓa mantawa ba. Ina ɗalibi a jami'an Ahmadu Bello, muna fahimta, ina ji aji biyu ko aji uku nake. Wani ya rugo yana cewa an saki ƙanwashi ne saki uku amma a kalma ɗaya, kuma ya kewaye malamai da dama duk sun ce ta saku saki uku ɗin. Ya ce sai malami ɗaya ne, muna fahimta, ya je mishi tambaya ya ce mishi saki ɗaya ne. Ya ce to shi ne ya zo da Allah wa in fayyace mishi. Na ce a tun da ka je ka tambayi malamai, ni ko me ya zuwa wajena? Na ce mishi amma dai al'amarin nan shine a iya abin da na sani, idan har namiji ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, to saki ɗaya ne. Ku ji tsoron Allah, ku je ku mai da aurenta, tunda duk sun dawo gaba ɗaya da ita da mijin duk suna son su koma, kada ku hana su komawa. Sai na rubuta mishi wani bahasi, na ce je duk karanta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Amma yanzu system ɗinmu da yake yawanci kotunan da ake dogaro da su yanzu su sun ce Malikawa ne, muna fahimta, sun ce Malikiya suke bi. Don haka da zaran mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, sai su ce ya tabbata. Shi yasa dole ne alƙalan kotunan nan su ji tsoron Allah. Idan ba ku manta ba ne wani ishara na ce Malikiya ta yi tsokoki ta iya kwantenin musulunci gaba ɗaya. Addini shine abin da manzon Allah ya faɗi. Dinun nabiyyi Muhammadin atharu ni'mal matiyatu lil fata akhbaru la targhabanna anil hadithi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu falarubbama jahilal fata turuqal huda wash-shamsu tali'atun laha anwaru. Inda aka ce maka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, to kamata ya ka ajiye dukkanin ra'ayinka, ka ajiye dukkanin faɗin mai faɗi, ka bi na manzon Allah. Domin Allah cewa wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Bai halatta a kawo maka maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ai ga abun da Malikiya ta tafi akai ba, ga abun da Shafi'iyya ta tafi akai, ga abun da Hanabila, sai ka watsar da na manzon Allah ka ɗau kai. Bari ku ji, hatta Imamu Abu Hanifa duk duniya bai taba san da wata mazhaba Hanafiya ba. Imam Malik bai san da Malikiya ba, Imam Shafi'i bai san da Shafi'iyya ba, Ahmadu dan Hanbali bai san da Hanabila ba, ko Hanbaliya bai san da su ba. Dukkanin sun yi ittifaqi idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Gaba ɗayan sun ce in dai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta, to a kawo shi ne mazhabin, shi za su bi. Shi yasa ka karanta Ibn al-Qayyim a cikin A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sai da hakaito maka yawanci maganganu waɗannan malaman. Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da alkhairi, a cikin littafin shi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, a muqaddiman sai da ya kawo maka maganganun malaman nan dukkan su, cewa in hadisin annabi fa ya inganta, ko da ka tarar da wata fatawa cikin fatawoyinsu da ta saba wa maganar manzon Allah, to kai wurgi da nasu jikin bango. Haka suke cewa ka rungumi manzon Allah. Kai a cikinsu akwai wanda ya ce to ka shaida, idan dai har na tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta, kuma a cikin hankali na kaga na yi watsi da shi, to ka tabbatar ba ni da hankali. Magana haka suke faɗi. Ya ce qad dhahaba aqali, hankali na ya tafi. Ya ce ka shaida cewa idan na faɗi magana sai aka samu akasinta manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to kai riƙo da maganan manzon Allah, ni ma ka shaida na dawo na bi ta manzon Allah, ina raye ko na mutu. Yanzu malaman sun fita har ga Allah ko ba su fita ba? To amma sai a kawo maka maganar manzon Allah a ce ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, wai zai ka ce ai Malikiya. Wallahi tallahi kakka yarda.
Wallahi sai ka yi ridda. A ce maka annabi ya ce. Yanzu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake cewa manzon Allah ya ce, sai wani ya ce a ai Abubakar ya ce, ko wani ce kai kuna so ai muku ruwan kwaran kwatsa daga sama ne? Ina ce maka manzon Allah ya ce, kana cewa Abubakar da Umar sun ce? Da haka wannan mas'alar kafin ma mu je da nisa, saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Muna fahimta? Haka yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake lokacin Abubakar Siddiq, hatta farkon lokacin Umar dan Khattab haka wannan al'amarin yake. To da ya ga mutane sun fara wasa da saki ne, muna fahimta, sai ce to yanzu da zaran mutum ya ce ya saki matan shi saki uku, to Allah zamta mishi, saboda suna wasa da saki. To yanzu Umar dan Khattab cewa ya canja shari'ar Allah da ya ce at-talaqu marratani, koko yayi ne dan ta'aziri, dan ladabtar da mutane, yayi ne dan ladabtar da mutane. To ba ma yanzu Umar dan Khattab bai yi dan ya canja shari'ar Allah ba, amma shari'ar na nan yadda take, cewa saki uku a kalma ɗaya saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Kamar matsala ne na kiran sallan juma'a. Kiran sallan juma'a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallah ɗaya ake yi. A lokacin Abubakar Siddiq sallan sallah nawa ake? Ɗaya ake yi. Lokacin Umar ɗan Khattab nawa ake kira? Ɗaya ake yi. Lokacin Uthman ɗan Affan ne da mutane suka yawaitu. Muna fahimta? Sai ya ga cewa to mutane sukan rasa sallah, to bari yana da wani gida sama a kasuwa, sai yasa a riƙa zuwa a kira sallah a wajen, sai idan aka zo masallaci a kira sallah ɗaya ɗin nan na juma'a. Yanzu muna buƙatar kiran sallah biyu ɗin nan? A'a, saboda ga mukabbiratu saut, ga loudspeakers muna da shi, ga agogo muna da shi, ga kaza, duka ba uzurin. Don haka mu ji tsoron Allah mu koma yadda ake lokacin manzon Allah. Sahabban nan bid'a suka yi? A'a. Umar dan Khattab bai yi bid'a ba, Uthman dan Affan bai yi bid'a ba. Muna fahimta? Sun yi ne saboda su kyautata wa al'umma, su gyara ragamin tsari a lokacin. Amma yanzu ba ma buƙatar wannan, na manzon Allah muke buƙata. Don haka mu ji tsoron Allah mu kama na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Muna fahimta? To anan malam sai ya ci gaba da bayani, yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fiha ala arba'ati aqwalin. Yace kun ga waɗannan maganganu cewa at-talaqu marratan, ga dai abin da Qur'ani ya tabbatar, saki biyu ake yi, ɗaya bayan ɗaya. Idan ka hai ɗaya ka ji bayan ka take ta ka mai da ita, muna fahimta, ka mai da ita ka take ta, kai mata wani saki na sunnan aka samu biyu, ka ƙara mai da ita, to kaga an yi nawa? Biyu. In ma ka riƙe matarka ta hanya da aka sani a shari'ance, ko kuma me, ko kuma in ka ga dama ka ƙara sakinta. To ɗai-ɗai ake yi, ba a haɗa biyu ko ba a haɗa uku a yi. To shi ne ke shafin a wannan matsalar malamai sun kasu gida huɗu. Al'awwal wuqu'u jami'iha, wa huwa madhhabul a'imma wa jumhurul ulama wa kathirin min as-sahabati wa fariqin min ahli al-baiti, cewa wasu malamai sun tafi akan cewa dukkanin gaba ɗaya sakin yayi. Muna fahimta? Yake cewa wannan shine mazhabul a'imma da jumhurul ulama wa kathirin min as-sahaba, kuma da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa fariqin min ahli al-baiti, da wasu ɓangare na ahli al-baiti. الثاني magana ta biyu, adamul wuqu'i mutlaqan la wahidatan wala fawqaha. Wasu suka ce idan mutum ya saki matan shi saki 1000 misali, ko saki 300, ko saki uku, suka ce to tunda ya saba wa sunna ya saki na bid'a, yake cewa to ko ɗaya bai tabbata ba, ɗayan ma bata tabbata ba, kuma duka 300 ba su tabbata ba, ko uku ma tabbata ba. Mun ji mazhaba na biyu ko? Li'annahu bid'atun muharramatun, domin ya aikata bid'a ne wacce take haramun. Wa hadha al-madhhabu hakahu Ibn Hazm, ya ce wannan mazhabar Ibn Hazm ne haka yi tota. Wa hukiya lil Imam Ahmad ma yakfi, sa'annan an hakaito daga Imamu Ahmad dan Hanbali abinda zai gamsar. Wa qala huwa madhhabur Rafida, wannan ma mazhaba ce ta Rafidawa, cewa da zarar mutum yayi Muna fahimta? To saki ko ɗaya bai abu ba. Yake cewa qultu bal wa huwa madhhabu jama'atin min at-tabi'ina kama hakahu al-Layth. Yace wannan na daga cikin mazhaban da yawa daga cikin jama'a na tabi'ai, kamar yadda Layth ibn Sa'ad al-Misri al-Basri ya hakaito, wa madhhab ibn Ulayya, da mazhaba ta Ibn Ulayya, wa Hisham ibn al-Hakam, da Hisham dan Hakam, wa jami'il imamiyya, wa min ahli al-bait alayhi assalam al-Baqir was-Sadiq wan-Nasir. Wa bihi qala Abu Ubaida, ya ce da wannan Abu Ubaida ya tafi, wa Ubaida wa ba'd adh-dhahiriyya, da kuma wasu ɓangare na zahiriya. Li'anna ha'ula'i qalu, su kuma abin da suka ce, inna talaqal biɗi la yaqau, cewa ai idan mutum ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, don haka la yaqau, ba a kirgawa da shi kwata-kwata. Wasalathu bil lafzin wahidin aw alfazin mutatabi'a la yaqa. Don haka da mutum zai ce ya saki matan shi, muna fahimta, da kalma uku ko saki uku a kalma ɗaya, ko kuma lafuza waɗanda suke bin juna, ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, haka kun ga za a ce to ai ɗai ɗaya ko, to amma saki ne na biɗa. Saboda ƙa'idar saki, in ka sake ta sai ka jira sai ta gama mi, kafin ta gama iddanta sai ka dawo da ita. Muna fahimta? To in kana so ka dawo da ita ɗin, kun san na faɗi akwai waɗanda suke azzalumai da cikin mazaje fa. Asali ko wallahi baya santa, baya santa, sai ce to tunda ta yi mishi laifi kaza ko sai ya rama, don haka sai ya sake ta. Muna fahimta? Sai ya bari ta yi jini ɗaya, ta yi tsarki, ta yi jini na biyu, ta yi tsarki, kafin ta yi jini na uku sai ce ya dawo da ita. Muna fahimta? To sai ya jira kuma sai ta yi tsarki, sai ya ce mi, sai ce ya ƙara sakinta, sai ta ƙara yin mi, jini, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, kafin ta shiga jini na uku sai ce ya dawo da ita. Muna fahimta? Sai bayan ɗan wani lokaci sai ce ya sake ta. To yanzu kun ga maimakon ya taƙaita mata wahalan iddanta, muna fahimta ko? To kawai sai zo sai ya faɗaɗa mata, ya ƙara mata lokaci saboda zalunci. To ai tun farko idan ka san baka son ta ka sake ta saki ɗaya, to sai ka bari ta gama iddanta, ta riga ta kubuce maka. Idan kana son ta kuma sai an sake sabon ɗaurin aure fa. Allah madaukin sarki ya samu dace. Yanzu kun je bayanan da muke ta yi a ƙarƙashin at-talaqu marratan. Wannan duk sharhi ne da kuma me bayanai sirri. Wallahi kun ga wannan bigiran ba zai ba mu dama mu tattauna duka matsalolin ba. Nasihar da zan makaina ko da sauran 'yan uwa shine, hatta bayan watan Ramadana mu bibiyi ilimi, mu ta bibiyan ilimi, ana nan ana baje kolin shi a ko'ina. Muna fahimta? Idan ka ba mata yi maka nisa, kwangila ta yi maka nisa, zare ta yi maka nisa, sai mu ce ka shilla Kano. Da gangan na faɗi ba. Idan nan yi maka nisa, ga Kano nan kusa take. Muna fahimta? Kano ba nisa. Ko kuma sai mu ce ka fita ƙasar ka tafi jami'a. Amma dole ne ka Allah sai ka bauta mishi a bisa abin da shi yake so, ba abin da kai kake so ba. Sai malam yake cewa waqa'a thalathu. To mun ji maganan malamai biyu ko, cewa su suka ce saboda saki da ake yi fiye da uku biɗa ne, ko kuma a ce guda ɗaya ne bi lafbi alfazin mutatabi'a la yaqa. Kun ji magana na malamai na biyu haka, waɗanda suka ce in mutum ya saki suka ce ya abku ya tabbata. Sai malamai na biyu suka ce idan ya saki bai tabbata ba. To sai malamai na uku suke cewa waqa thalathu an kanat ko in kanat al mutallaqatu madkhulatan wa wahidatan in lam takun kadhalika.
Sai malamai na uku suka ce idan mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, to idan ya yi duhuli da ita, ma'ana ya take ta, muna fahimta, suka ce to saki ukun fa yayi. Amma idan bai take ta ba, iya mata saki uku, to saki ɗaya ne. Ya ce wa huwa mazhabu jama'atin min ashabi ibn Abbasin wa Ishaq ibn Rahwiya. Sha wannan shine mazhaban da yawa daga cikin ɗaliban sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma Ishaq dan Rahwiya. Kun ji maganganu guda nawa? Uku. Arabi, magana ta huɗu, annahu yaqa wahidatan raja'iyya min ghairi farqin bayna al-madkhul biha wa ghairiha. Yace zance na huɗu, mazhaba ta huɗu shine annahu yaqa wahida, da zai saki matan shi saki uku, ya ce ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, to ɗaya ne ke tabbatuwa, kuma ɗayan ma raja'i, wana fahimta, wadda yana da dama ya maido ta. Min ghairi farqin, ba bambanci, bainal madkhul biha wa ghairiha, ya take ta ko bai take ta ba, duk ɗaya ne. Wanda gaskiya mazhaba ta huɗu nan ita ce tafi, muna fahimta, ita ce sunna ya dace da shi. Yace wa hadha madhhab Ibn Abbas ala al-asahi, sha wannan ita ce fatawan sahabi Abdullahi dan Abbas a zancen da ya fi inganci da aka jingina masa. Wa Ibn Ishaq da Ibn Ishaqa, Muhammad ibn Ishaqa kenan, wa Ata da Ata ibn Abi Rabah, wa Ikrima da Ikrima, wa aktharu ahli baiti, da yawa daga cikin Ahlul Bait. Wa hadha as-sahhu al-aqwal. Malai ya ce to kun ga duk cikin maganganun nan guda huɗu, wannan shine zance wanda yafi. Intaha. Thumma sarada adillatan ha'ula'i wa rajjaha al-qawl ar-rabi' falyurja ilayhi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kun ga magana da watan bari ku ji wani abu. Wani fa idan ya kwararo maganin nan ko sai ce ai duk wanda kai yayi, na rantse da Allah bai ba. Idan aka ce maka duk wanda kai yayi, ai kamata sai ka tsaya ka tambaya ka ce a to ai waɗannan dole dai zai zama ɗaya daga cikin su ne daidai. Wanne ne ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine fa zaka tambaya. Yanzu idan aka ce maka duk wanda kai yayi shikenan, in ka yi saki uku saki ɗaya ne, ko in kai saki uku saki uku ne, ko in kai saki 300, ko adadin nujumis sama, duk wannan sakin ya auku ko ya auku ba? To shine malam ya ce zance mafi inganci shine maganan nan ta huɗu. Sai ke cewa qala Ibn al-Qayyim, babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya gafarta mishi yake cewa qad sahha anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna thalatha kanat wahidatan fi ahdihi. Ba shikenan ba, abinda muke nema kenan dama, cewa ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa saki uku a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saki nawa? Saki ɗaya yake kidan yawa. Don haka da duk wanda ya saki matar shi saki uku aka ce mashi ta kuɓuta da gare shi, ya ce musu a sun saba wa manzon Allah. Allah ya saka wa Malam Amin Daurawa ba da ya mutu ba. Ai kun ji maganan shi ko yake cewa gaskiya saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Ya ce ina ma da kotunan mu za su daina dogaro da mazhaba ta Malikiya su ce idan mutum ya saki uku saki uku ya tabbatu. Kuma yanzu adadin zaurawan ma da ake tarawa yanzu, muna fahimta, sai mutum sai ya saki matar shi saki uku sai a ce shikenan ba za ta koma ba, alhali shi yana so ta koma, ita ma tana so ta koma, kun mai da ita zama bazawarar ƙarfi da yaji. Muna fahimta. Na wani da ya saki matan nashi, aka yi aka yi aka yi, ita ta ji ta gani ta ce tana so ta koma. Muna fahimta, shi ma ya ce ya mai da ita. Saki uku ne to a kalma ɗaya. Suka zagaye malamai, aka ba su fatawan cewa eh wannan saki uku ɗin saki ɗaya ne. Duk da haka uban ya ce a shi fa sai ya tabbatar daga malam wane, in dai ya ji maganan daga wajen shi cewa saki ukun nan saki ɗaya ne, to ya yadda ta koma.
Aka kira wannan malamin. Muna fahimta. Ya ce saki ɗaya ne. Kawai uba ba sai ya fara kwana ba kuma. Ya ce shi fa har yanzu dai da saura. Shi ko mijin ai sai ya dabara. Bayan kwana 2 kawai sai ga yarinya da ciki. Dole uban ya ce zo ki haɗa kaya ki koma gidan mijinki. To an yi an yi an yi an haɗa shi da Allah, an ba shi kalmomi, an ba shi magana ta daidai, ya ce a'a shi dai har yanzu da tantama, uku ɗin nan uku ne. Da haka mijin da yake yana da dabara sai ya dabara. قد صح عنه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن الثلاثة كانت واحدة في عهده. يا تبتا cewa saki uku ɗaya ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ahdi Abi Bakrin, da lokacin Abubakar, wa sadaran min khilafati Umar, muna fahimta, da kuma farkon khalifanci na Umar dan Khattab. Wa ghayatu ma yuqaddaru ma'a bu'dihi anna as-sahabata kanu ala dhalika wa lam yablughu. Cewa bari ku ji abinda zaka iya tabbatar da wannan shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da Umar dan Khattab ya tabbatar da wannan a lokacin, wasu suna wasu ƙasashen a lokacin fa sun tabbatar da saki uku saki ɗaya ne fa lokacin Umar dan Khattab ne fa a Madina fa. Yana da kyau mu kiyaye wannan fa. Wasu sahabban suna wasu garuruwan, amma saki uku a kalma ɗaya a wajen saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Amma yanzu kana nan kana tukunfin baki, ko ba ku san Umar ba ne? Ah, mu ko muka san Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda. Sahabin manzon Allah ne, kuma duk duniya bayan annabawa da manzanni babu na biyu sewa sai Umar. Daga Abubakar sewa sai Umar. Wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu quduman thumma Uthman al-arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Ka gaya musu mafi alherin mutane duk duniya ka bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce wazirahu quduman, su ne waziransa dawa Abubakar dawa Umar. Duk hadisai mafi yawa za ka ji ni da manzon Allah da Abubakar wa da Umar. Ce thumma Uthman al-arjahu, sannan sai Uthman dan Affan a zance mafi inganci. Wa rabi'uhum, na hudun su khairul bariyati ba'dahu, shine wa mafi alherin mutane Aliyun haliful khairi bil khairi mun da alheri aka san kai Aliyu dan Abi Talib. Dan haka daga Abubakar sai wa sai Umar sai Uthmana sai Aliyu. To don haka mun san darajar Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda gaba ɗansu. To amma Umar dan Khattab annabi ne shi? Ba annabi bane ba. Kuma ba mu ce Umar dan Khattab ya bid'a ba fa. A'a, yayi ne dan ya ladabtar da mutane. Kamar yadda gwamnati ma a banza in za zo ta ladabtar da mutane, ballantana ma khalifanci irin na Umar da cike da adalci. A banza za a ce an kagaba muku tax, an cire muku subsidy, haka ne? Kuna zaune kalau aka cire subsidy. Kai a policy din ma aka zo aka ce saboda coronavirus ku daina haɗa sahu, ba haka ba? Kuka dinga salloli, wancan na can gabas maso yamma, wannan na can gabas maso kudu. Allah ya sani ban taɓa yi ba wallahi. Ban taɓa yi ba. Kai bari ku ji, na rantse da Allah bari ku ji wani abu. Muna nan jihar Kaduna a lokacin saboda policy ɗin gwamnati aka kulle mu a gidajenmu, ba fita sallah, ba juma'a, ba kaza. Tafiya ta kama ni jihar Katsina. Kun san hatta road block aka sa a garuruwan nan aka kukulle ko? To da yake ni lauya ne, na tafi a matsayina na lauya aka banni na wuce. Amma fa ina sanye da face mask ɗina, ina sanye da hand gloves, na sa safan wuya, na sa ta kafa, na sa na kukulle ko ina. Sai aka yi dace ranar juma'a ce. Ina farin ciki zan shiga jihar Katsina in je in samu sallar juma'a. Ina zuwa masallacin, na rantse da Allah sai na zama abin kallo. Ga wannan ya zo da dodanni a fuska, gashi ya zo da hannu da kaza. Na ga idon mutane ca a kaina haka. Da kaina ni sai na fara cire face mask ɗin, na zara wannan safan, na zara wannan, na shiga cikin mutane tsaf ne sallah, na haɗa sahu lafiya lau, sahu sufufa kuma kai. Amma muna nan ka tsaya sahu can, ka tsaya nan, ka tsaya can, ka tsaya can.
Eh, social distance. Gaisawa ba gaisawa, sai dai ai wireless. Gwamnatoci ai kowa ya sani suna iya kawo policies ɗinsu. Wani policy ɗin ya maka daɗi, wani mai ba zai maka daɗi ba. To don haka har ga Allah, wallahi mu ba ma zargin waɗannan manya-manyan sahabban manzon Allah. Sahabbai ne manya-manya da matsayinsu, kuma Allah ya yarda da su, ya yafe musu gaba ɗaya. Amma dai idan magana kuma ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi muna sakin na kowa mu kama na annabi. Muna roƙon Allah ya kashe mu a haka. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.